Albishir ga dukkan 'yan uwa musulmi, akwai sabon channel da aka buɗe mai suna Al-Ishara TV. Wannan sabuwar tasha ce ta musamman da za ku riƙa samun karatuttukan Malam Asadul Islam tare da karatuttukan wasu muhimman malamai. Akwai wani gagarumin raddi da yawa 'yan Shi'a, raddin ya ƙayatar sosai da sosai. Ku shiga ƙasa wajen comment za ku ga link, ku shiga ku kalli wannan bidiyon. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Mai littafin Ashafa a Qadi Iyad ya kawo wannan bayanin cikin littafinsa cewa Sayyidina Abubakar yakan zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaune. In ya ga annabi yayi shiru, sai ya zo ya samu annabi, sai ya ce masa, "Wallahi musuluntan Abu Talib ya fi soyuwa gare ni da a ce mahaifina Abu Quhafa ya musulunta."
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'ad. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan halka domin mu tattauna akan sabon rahoton da muka samu game da abin da gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ambata cewa za a kama duk malamin da ya kawo almajirai Kaduna. Wannan shine abin da muka tashi da shi a yau, rahoto ne da ɗumi-ɗuminsa wanda vohausa.com suka rubuta wannan labari. A 'yan watannin nan dai gwamnan na jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya nuna tsananinsa sosai akan makarantun allo, wanda in ba ku manta ba, ba da jimawa ba, 'yan kwanaki da suka gabata, gwamnan ya sa an je an kwashe almajirai da ke makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda hakan duk yana cikin ayyukansa na ƙoƙarin hana makarantun allo a jihar Kaduna. Duk wanda ya saurari bayanan El Rufa'i zai ga cewa gwamnan yana ishara da cewa shi fa ba yana faɗa da karatun Ƙur'ani ba ne, kawai yana faɗa da almajirtaka ne da bara da yara suke yi. To amma bari mu duba maganganunsa mu haɗa mu gani shin abin da ya faɗa haka ne ko a'a wani jirwaye ne mai kamar wanka. Jaridar Vo ta ci gaba da cewa gwamna Nasiru El Rufa'i ya ce bara ne ba mu so domin bara ba addini ba ne, bara ba musulunci ba ne, bara baya cikin al'adunmu. Gwamna ya ƙara da cewa masu wannan ra'ayin suna cewa ana hana bara ne domin ba a son addini. Sai dai a matsayinmu na masu hankali, idan muka duba wasu bayanai waɗanda gwamnan na jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya taɓa yi akan waƙa da kiɗa da kuma ɗaure gindi ga waɗanda suke raye-raye suna waƙe-waƙe, za mu gane cewa waccan magana ba haka take ba.
Amma mu zauna ma mawaƙanmu da masu raye-rayenmu a yi wani shiri wanda zai taimaka musu su ma su ci gaba da wannan aiki da suke, wanda matasanmu suna samun aikin yi, ana samun tattalin arziki daga ciki, shi ma aikin gwamnati ne. Amma wannan kuɗi da za a kashe, naira miliyan 100 ne aka ce ko wani abu haka, in ka ce ma za ka sa shi a makaranta, makaranta me wannan zai yi? Wannan shekaran kasafin kuɗi da muka bayar majalisar dokoki ta jihar Kaduna, shekara mai zuwa za mu kashe naira wurin biliyan 26 kan ilimi kawai. Za mu kashe wurin naira biliyan 8 kan kiwon lafiya. To me naira miliyan 100 wanda muka je muka yi maula muka samu domin a ƙarfafa zuciyan masu waƙa da sauransu wanda kowa ya manta da su? Mu a ganin mu wannan ba laifi ba ne, wannan abu ne wanda a lokacin da suke waƙoƙin nan ake raye-raye, ana fitowa ana siyasa, ba wanda ya ce laifi ne. Amma yanzu an kira su za a yi wani abu wanda za su dan samu wani abu, mutane suna cewa laifi ne. Mu ba mu yadda da wannan ba. Mun yi wannan muhawara, mun yadda cewa wannan abu daidai ne, kuma insha Allah za mu ci gaba da.
To ‘yan uwa masu kallo, tun daga nan za ku gane ina wannan mutum ya dosa. Mutumin da ya bayyana cewa ba sa son bara saboda ba addinin mu bace, addinin musulunci bai yarda da hakan ba. Sai gashi kuma a wani gurin yana yaban kiɗa da waƙa, ya yarda cewa kiɗa da waƙa ba laifi ba ne. Tare da cewa gaba ɗaya malaman addini sun haɗa kan cewa kiɗa da rawa ba bai halatta ba. Ayyuka ne na iskanci, ayyuka ne da suka saɓawa gaba ɗaya karantarwar addinin musulunci. Amma gashi a nan ya fito yana cewa suna goyon baya, kuma ma suna ganin ba ma laifi ba ne, yana ƙoƙarin ya kare hakan. Tun daga nan za mu gane cewa an fake da guzuma ne an harbi karsana. Ba manufar gwamnan ba ne ya hana barace-barace ko tozarta yara ƙanana. A'a, manufarsa shine ya hana karatun Alƙur'ani. Yo akwai tozartawar da ta wuce raye-raye da waƙe-waƙe, ɗan adam ya fita daga hayyacinsa na mutum ya riƙa abu irin na dabobi? Kwata-kwata a harkar kiɗa da waƙa babu mutunci, abu ne da ya saɓawa kamala da mutunci na ɗan adam. Saboda haka in har za a duba haƙƙi na ɗan adam da kare haƙƙi da ainihin wato mutuntaka ta ɗan adam, to babu shakka a tsarin dokar kowace ƙasa za a yi yaƙi da kiɗa da waƙa. To amma Yayin da ya kasance a duniyar tamu ta yanzu waɗanda suke jagorantar duniyar ba masu kamalar hankali ba ne, ba sa ɗaukar hakan a matsayin tawaya a cikin ɗan adamtaka. Sannan uwa uba bai gama maganarsa ba sai da ya ambaci cewa gwamnatin ita kanta gwamnatin jihar Kaduna ɗin ta je ta yi maula ta samu kuɗi. Kaga kenan mabarata ba su taƙaita akan almajirai masu yawo da kwano suna bara ba. Ya haɗa hadda masu bara a ofis ofis, kai hadda gwamnoni da shugabannin ƙasa da suke zuwa su karɓo tallafi a wasu ƙasashen. Kaga kenan da'iman mai ƙaramin ƙarfi dole yana buƙatar ya nemi taimako a wajen wanda ya fi shi ƙarfi. Duk da yake mu ma ba wai muna goyon bayan bara bane ba, sai dai a shari'ar Musulunci roƙo bai halatta ba sai da wasu dalilai da sharɗa da za su iya halatta haka. To amma mun kawo muku wannan ne domin mu bayyana muku cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara ba wai ya hana wayancan barace-barace bane dan sun ci karo da addini. Hujjar da ya kawo ba hujja ce karɓaɓɓiya ba. A'a, yayi ne illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya shiri mai girma gwamna, ya sani cewa addinin Musulunci shine gaba da komai. Mulkin zai ƙare kuma shugabanci zai ƙare, amma addinin Musulunci yana nan har bayan mutuwarka. Allah ya kyauta. Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine fitaccen malamin da ya fi kowane malami ciwa gwamnan jihar Kaduna saɓula game da waccan manufa tasa.
Ɗan Najeriya fa ɗan Najeriya ne, duk inda yake zaune gidansu ne. Ba wanda ya isa ya kore shi. To ina ka samu daman koran makaranta Ƙur'ani wai sai a mai da su gidajensu? To duk wannan rena Ƙur'ani ne da rena addini da rashin sanin girman Ƙur'ani da rashin sanin addini yasa ake yin haka. Mu ma masu karatun Ƙur'ani ƴan ƙasa ne, muna da haƙƙin ƴan ƙasanci. Allah ya taimake mu. Kuma abin da yake ɓata mana rai, kake ji ana yayatawa cewa ga waɗansu gwamnati sun wuce sun gina wa gaddawa ko almajirai ko tsangaya makarantu sun gina musu, amma a halinsu kuma shugabansu ba musulmi ba ne, mai ikonsu ba musulmi ba ne. Sai aka koma aka samu wata gwamnati shugabanta musulmi ne, masu ikon tare da shi yawancinsu musulmi ne, amma sai ya zo wuraren da aka tanada don almajirai ɗin, wani wuri sai dai jakuna ko awaki ko waɗansu marasa galihu a zuba su a wannan ɗakunan, ba ɗakunan karatu ba. To shi ne ke ɓata mana rai, muna ganin ba kyauta mana ba, ai an ɗauki hanya sai a ci gaba a ɗora, amma ba daina ginin za a mai da shi, shi ba komai ba ne, shi komai ne, shi wasila ne, shi kuma karatu shi ne maƙasid. Addini akwai maƙasid, akwai wasa'il. Wasa'il suna tafe tare da zamani, zamani baya tsere musu komai gudunsa in wasila ne abun. Kuma in ya tsaya za su tsaya bayansa komai daɗewarsa in wasila ne. Amma maƙasid su ba ruwansu da zamani, haka zamani ya same su haka zai tafi ya bar su. Misalin masallaci, masallaci ba an ce masallaci wurin sallah ba? To wurin sallar nan a fili ne, ba a samu daman jera duwatsu ko kafa kara ba ko kafa zana ba. Sallar da ake a wannan lokacin da safe da azahar da la'asar da magariba da isha'i, har yanzu wurin ya ci gaba amma ba a sake ba. Yadda ake sallar maƙasid ɗin a fili, haka yanzu masallacin ya zama har an yi ginin sama, amma dai ba a ƙara sallar ba. Wanda aka sani sallah biyu ce, har yanzu sallah biyu ce a wurin. Wanda aka sani uku haka ne, wanda aka sani huɗu haka ne, ba canja ba. To su ne maƙasid, ba ruwansu da zamani. Zamani nan ya same su kuma nan zai tafi ya bar su. Amma maƙasid kenan. Amma wasa'il suna tafi daidai da zamani, in ya gudu su gudu, in ya tsaya su tsaya, in ya yi baya su yi baya. To alhamdulillahi, ya kamata mu wayar da kan 'yan uwanmu, mu gane zamani. Mutum yana da hannaye guda biyu, ɗaya hannu wurin aikinsa sama ne, ɗaya hannu wurin aikinsa ƙasa ne. Wato wannan hannun cin abinci, hannun menene, wannan kuma hannun wanke kashi, hannun wanke fitsari, hannun menene, shi kuma ƙasa yake yi. Kuma duk suna tare, suna taimakawa juna. Idan mutum ya zama mai hannu ɗaya, to bai da kamala. In baka da hannun dama, to hannun hagu ne da shi zaka ci abinci, da shi zaka wanke kashi. In baka da hannun dama, baka da hannun dama kenan. In baka da hannun hagun kuma, hannun dama din da shi zaka ci abinci, da shi zaka wanke kashi. Akwai kamala?
Saboda haka lalle ne a kula da ilmomin guda biyu. Kai ilimin boko na duniya gwargwaron yadda za ka daɗe a duniya, kai ilimin muhammadiyya na addini gwargwaron yadda za ka daɗe a lahira. Ka taɓa ganin wani ya je lahira don ya daɗe ya dawo? A ba dawowa fa in an je. To kai ilimin addini da addini duka akan za ka je lahira inda za ka je ka dawwama. Nan kuma tunda dole ne ba za ka tafi tsirara kamar raguna ba, dole kana neman sutura. Ba za a kwanta a fili kamar dabbobi ba, dole kana neman ɗaki. Ba za ka zauna ba hukuma ba kamar namun daji. To wannan kuma dole su ma sai kai musu aikin su. A masu hikima suna cewa kai aiki don duniyarka kamar za ka dawwama, kai aiki don lahirarka kamar za ka mutu gobe. Saboda haka mu zauna kan haka, mu baiwa hannun dama haƙƙi, mu baiwa hannun haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid ibn Sabit ya zai ya koyo masa rubutun Nasarawa ko Yahudawa ko karatun Nasara ko karatun Yahudawa, wato ilimin da ba namu ba ne, domin ya zo ya karanta masa wasiƙun da za a aiko ko ya rubuta amsar da za a bayar. Ashe daga nan kenan, daga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka soma karatun boko tare da musulunci ana haɗawa.